Idi kwana, Malam Idi kwana biyu. Malam
Ana ganin kana Allah mai gaskiya.
Haka ne Malam Idi.
Jama'a suna gudun azabar kiyama, kai kana haye mata.
Wannan gaskiya ne Malam Idi.
Malam kuɗi na.
Ye? Kai kaɗai ne ne?
Malam kuɗi na.
Ye? To Malam. Ka san wannan gaskiya ne. A'a, kaga Malam Idi. Wallahi ba a taɓa yin mutuwa da ta girgiza ni irin ta ba. Na gaba ina ta tausaya ba.
Bari baka shawara.
To.
Irin tsabar yawon duniyan da na yi.
Yau.
Ni a lokacin da na yawon duniya, idan na yi sata,
Eh. Wannan gaskiya
ba a taɓa ganewa sai na kashe kuɗin. Amma kai da yake banza ne, kai da ka ɗiba a ranar aka gane.
ne. Eh.
Ka kiyaye. Ka ji ko?
To Malam Idi.
Ka kiyaye.
Ai! Kuma na so fa mi, wallahi na so fa na tsaya fa mi gaba da gaba fa da shi. To kan na je na gaba da gaba da shi zo i waje waje. Kaga kuma yi gaba ya tara min mutane ko gida zan koma. Anya ko na koma gida.
Wanda yake nema zai samu idan ka gano ka kira almajira.
Salamu alaikum.
Almajira.
Salam.
Ina yini?
Gajiya. Mun wa Allah godiya.
Da Allah taimako muke nema, mu 'yan gudun hijira ne daga Somaliya muka taho a kafa, an kashe mijina. Ga marayu an bar mun su, gashi ba su da lafiya, mun je asibiti ne aka rubuto mana magani. Ga makatin asibitin. Daga Somaliya, a taimaka min dan Allah, a taimaka ma rayuwata.
Ka fi kusa da su.
Na gode, na gode. Allah shi karɓa, Allah biya buƙata.
Ga almajira.
Saboda me kace haka?
Wallahi Allah. Allah da ya kyauta.
Amin.
Wannan matar da ta tafi ba 'ya'yanta ba ne, ƙarya take.
Eh.
A su tale ka kawai ta anshi wani abu. Ba ga ko kallon kirki ban mata ba.
Ya?
Ina haɗi da su da gida, kana kallon ta farakar su kuma baƙaƙe.
Aka sani ko uban suka yi?
Wulik. ‘Ya'yan maƙotanmu ne.
A to ai daman in dai sana'ar su ce wannan, ai rana dubu ta ɓarawo.
Rana ɗaya tak.
Tak! Ta mai kaya.
To yau ko mai kayan ya kama su.
Allah.
Allah asirinsu ya toni. Dan ba zai yi umbari ana aikata wannan mummunan fasadi a doron ƙasa ba.
Na san ba za ka bari ba.
Saboda ƙarya, yaudara. Ire-iren wa'annan mutanen masu yawo ba kaira ba dalili. Mu gudun hijira ce, mu gudun waye.
Su suka jefa mu cikin masifa.
Ba wata gudun hijira, gudowa kawai suka yi zuciyarsu ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za sai na yi maganin wannan.
A gwanda kai ai ba ɗabi'a ba ɗabi'a.
Sai na yi maganin wannan.
Abba, Abba, kaga, kana ina?
Gani.
Ya na ga kuna kallon kallo da yaron mai kantin nan, ka san shi ne?
Sabi ne fa. Zuwa ɗiban ruwa fa.
Ran nan ma ya zo ɗiban ruwa.
Ran nan ko?
Kai kai, ka ci asirinmu ya kusan tonuwa.
Allah ya ya kusan tonuwa Allah ya kamata mu matsa.
Kaga, mu yi mu bar wajen nan, mu bar wajen nan.
Mu matsa kawai.
Almajira, almajira.
Kuma munafiki ya bayyana.
Ah, na, lawai.
Barkanka da fitowa.
Yalla
Ai kai sa'a.
Wallahi.
Saura kaɗan yanzu da ka ɗan ɓata lokaci da baka same ni ba.
Shi yasa nake ta sauri.
Eh.
Wallahi.
To lafiya lau?
Akwai wata matsala. Wallahi matsala.
Matsala kuma.
Babba ce amma yanzu dai karama ce. A wata mata ce na gani tana bi kasuwa, shago, lungu da wasu yara tana yin ƙarya cewa wai babansu ya mutu, marayu ne, gidansu an tashe su daga haya, a taimaka musu. Irin dai gurɓata tarbiyyar yara.
To sai na ga abin yayi ƙarfi, gwamnati tana ta bayani akan irin wannan. To sai na ga ku ne a haƙo akan wannan abin. Sai na ce to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, lallai in zo in same kan ma bayani.
Ta matar ka santa ne ko kuwa?
A'a, ban santa ba, amma na san yaran da take yawo da su saboda maƙotan mu ne.
Shikenan, ba damuwa. Yanzu office zan tattauna da DPO.
To shikenan. To shikenan.
Duk abin da yake akwai zan nemi kan Allah.
To shikenan Allah.
Eh, a gaskiya kai kyan kai.
To shikenan Allah bai.
Na ji daɗi wala gashi kuma yanzu ban samu damar shiga gida na kusa makara.
To shikenan. Wa ku ba dare tunda kullum morning ne.
Eh. Wallahi.
Sauka lafiya.
To ba damuwa.
Sauka lafiya. Aha.
Ranka daɗe, ni ma wani abokina ne ya zo yake gaya min wannan bayani. Shi ne ce ya kamata a sanar da kai.
Sani, ni abin da nake gani, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo ƙarshen wannan shiriritar. Shi wannan abokin naka idan muka kira shi nan ba zai iya ba da haɗin kai ya zo ba ne?
An gama sa, ba matsala.
Abin da za mu yi, mu kira shi wannan abokin naka ya zo, sai mu shirya masa yadda zai haka tarko ya kamo ita wannan matar da yaran da take yawo tare da su. Kaga idan suka fada cikin wannan tarkon, kaga ai sun zo hannu kenan ko? To ina ganin wannan shine mataki na farko da ya kamata mu ɗauka. Abin da za a yi yanzu ba, gobe ka zo mana da shi wannan abokin naka domin mu zauna mu tsara yadda za mu haɗa dabarar da zai je ya kamo ita wannan mata da yaran.
Ranka daɗe, ba matsala. Zan gaya mishi kuma na san cewa Allah ya zai amsa gayyata.
Babu wani abu. An gyara Hilux ɗin nan ko?
Yes sir.
An zuba tayoyin. Shi kenan, wannan da kayan operation.
Ka gani da kaje kuna shiga kai alatin dina zan zo same ku.
To shikenan. Ban matsala. Ni yau ba inda zani ba saboda wannan aikin ai jihadi. Insha Allah. To shikenan take za. To shikenan.
Waye a cikin ku naje yana maganar sigari? An gaya maka nan gurin yan iska ne? Kun samu yancin kan kwaliya kan zancen sigari?
Wasa.
Almajira, almajira, baiwar Allah, almajira,
Eh, na ganta. Yanzu ta gaba na ta wuce, yanzu nan ta shiga gida. Eh, ina nan tsaye daidai wata kwala waya. A'a, na ganta fa yanzu inda nake a tsaye ta wuce, ina kallon ta. Okay, to.
Ka ji da wannan tsarin naki. Na zo ne kawai ki bani kuɗi na domin na ga gab muke da asirin mu ya tono. Kawai ki bani kuɗi na.
Duduwa asirin mu. Ki kwantar da hankalinki mallamu sai ai kunu da dudu wallare duduwa. Allah sarki mutuniya.
Ke, Lami, sai kin bani kuɗi na yau fa, don tafiya zan yi, zan bar gari ne. Kawai ki bani haƙƙi na in tafi. Ba wani wannan, kawai ki bani kuɗi na.
To na ga dai ina lallaba ki abin yana neman ya abu ba tsoro ba ne, shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Ba zan ba da kuɗin ki ba, na cinye su halan malak. Idan kina da abin da zaki ki ni ma kuɗi ce ki ɗauka.
Lami, Lami, Ki kiyaye ni.
Na'am. Duduwa. Duduwa.
Ki bani kuɗi na, ki ban kuɗi na. Ni ma ba mutuncin nan.
Karya ɗan yaƙin da haƙuri. Shashashar wofi. Ke an gaya miki ni ke ni ba kan wallasa ba ce. Duduwa ko da giwa ta kasa ta fi ƙarfin kiyashi ija ga wata wallahi. Na fi ƙarfin ki. Get out!
Lami, bari in nuna maki. Ni ma ba mutuncin nan ne da ni ba. Don na saba faɗa da maza. In nuna maki ke rashin mutuncinki a cikin gida kike yi. Mu kuma sai mun fita waje muke yi da maza. Ke.
Dama a cikin wannan watan Shine watan da muka ɗaura ɗanbar kawo wannan mummunar ta'ada da kuka lankwaya wa wuyan. Kuma Allah Ubangiji ya taimake mu. A yanzu kun ga inda kuka samu kanku. Wannan na nuna mana cewa duk wanda bai ji bari ba, to aiko zai ji hoho. In Allah ya kai mu gobe, muna nan tare da ku, za mu kai ku kotu.
Eh?
Eh, ƙwarai da gaske. Idan kuka je kotu, to nan ne za ku yi wa mai shari'a bayani. Shi kuma shi ya san ta inda zai hudo muku. Dan doka ba ta bar kowa ba. Ba kawai zama muke yi muna jin daɗi shikenan, a'a.
Kotun rankai da La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
In Allah ya so ya.
Dan Allah dan Annabi mun tuba. Ku yafe mana, ba zan kuma ba.
Da Allah kai mana aikin gafara, wallahi ba za mu sake.
Laifin ki ne munafuka wajen ma.
An yi muri dan Allah.
Har cikin gida ta samu laifin ta ne, ba laifi na ba ne.
Wannan ne ba hurumi na ba ne.
Ke da ma hakkin san salati kike aikata wannan abin da kike aikata.
Ta san Allah ma kai.
Allah mai iko Allah. Na tuba, na tuba, na ba Allah.
To ai wannan ba hurumi na ba ne. Idan kuka je sai ku gaya wa mai shari'a. Zai ba ku shawarar da zai ba ku. Wannan shine, amma ni abin da aka ce in yi na yi, na gama.
Kai haƙuri. Da Allah kai haƙuri, wallahi ba za mu sake ba, wallahi ni barin garin wannan ba zan sake ba wallahi.
A je a rufe su.
La ilaha illallah. Shi mu je. Shi ga kuma shi.